Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Himma Rediyo, alfaharin manoma, alfaharin baki ɗaya, akan mita 91.1 a zangon FM. Farko muhimman kanin labaran. Shugaban hukumar bunƙasa zuba jari ta jihar Jigawa ya yaba wa kamfanin WACOT bisa rawar da yake takawa wajen bunƙasa ayyukan noma a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Gombe ya ziyarci sashen nazarin halittu da aikin gona da ke ƙasar Amurka. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya yi gargaɗin cewa yanayin zafi na da tasiri kan ayyukan tattalin arziki a faɗin duniya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abubakar Dahiru ya kasa ke tare da kuta cikin shirin labaran safe na yau Talata, 24 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya, wanda ya daidai da 20 ga watan Rabiul Awwal ɗin shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, da ke yada shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Abubakar Dahiru ya kasai. Shugaban hukumar bunƙasa zuba jari ta jihar Jigawa, Furera Isma Juma'are, ta yaba wa kamfanin WACOT bisa gagarumar rawar da yake taka wajen bunƙasa ayyukan noma da tattalin arziki a Najeriya da jihar Jigawa. Furera Isma ta yi wannan yabo ne a ziyarar da ta kai da kuma rangadin makarantar horar da manoma ta WACOT da ke ƙaramar hukumar Gumel a jihar Jigawa, inda ta yaba da tasirin makarantar ga manoma na gida da masu zuba jari. Furera ta ce ƙoƙarin da WACOT ɗin ke yi a cikin ayyukan noma na da matuƙar tasiri da yawa. Sakamakon hakan, a yanzu masu zuba jari suna la'akari da jihar Jigawa a matsayin mai ɗimbin albarka. Babban jami'in harkokin rukunin kamfanin TGI, Sadiq Kasim, ya nuna jin daɗinsa kan ci gaba da haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Jigawa, ya kuma ƙara jaddada aniyar shirin WACOT na bunƙasa ayyukan noma mai ɗorewa a faɗin jihar ta Jigawa tare da ƙarfafa gwiwar manoma a yankin. Manoma a shirin noma na WACOT sun noma sama da hekta 20,000 a ƙananan hukumomi uku na jihar ta Jigawa. A nan kuma gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya ziyarci sashen nazarin halittu da aikin gona da ke ƙasar Amurka a wani ɓangare na ƙoƙarin samar da haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa domin cimma buƙatun samar da ci gaba mai ɗorewa da wadataccen abinci. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da aka fi mayar da hankali a kai shine ɓullo da sabbin fasahohin ƙere-ƙere da suka dace da ƙananan manoma waɗanda ke zama kashin bayan tattalin arzikin noma a ƙasar nan. Inuwa Yahaya ya bayyana cewa wannan haɗin gwiwar za ta haifar da matakai masu inganci da ɗorewa hanyoyin da za su haɓaka samar da abinci da bunƙasa tattalin arziki a yankunan karkara da jihar Gombe baki ɗaya. Sabuwar jami'ar aikin gona ta tarayya da ke Basambiri a ƙaramar hukumar Nambe ta jihar Bayelsa za ta fara aiki nan ba da daɗewa ba. Wannan bayani ya fito ne a wata ziyarar shugabannin jami'a da suka kai wa shugaban jami'ar a ƙarshen mako. Kafin ziyarar, majalisar gudanarwa da manyan jami'an sabuwar jami'ar sun yi wata muhimmiyar ganawa da gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri, inda aka ɗauki matakan fara ayyuka nan ba da jimawa ba. Shi ma da yake jawabi, gwamnan ya nanata muhimmancin jami'ar ga ci gaban jihar ta Bayelsa baki ɗaya, inda ya bayyana yiwuwar samar da sabbin fasahohin noma domin bunƙasa tattalin arziki. To kada a sha'afa, labaran na safe na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Himma Rediyo, mai yada shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta intanet a www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta a Facebook, TikTok, Instagram a Himma Radio TV 91.1 a zangon FM. A dakace mu.
Barkanmu da dawowa, labaran kuma za su ɗora. A nan, asusun ba da lamuni na duniya IMF ya yi gargaɗin cewa yanayin zafi yana da tasiri kan ayyukan tattalin arziki a faɗin duniya. IMF mai hedikwata a birnin Washington ta bayyana hakan ne a cikin rahotonta na wata 4 kan yanayin zafi da kuma bayanan da aka ƙara da su game da tattalin arziki da kasuwanni masu tasowa. Hukumar ta ce ta bankaɗo munanan illolin da zafin jiki ke haifarwa kan harkokin tattalin arziki, a don haka ta bayyana cewa masana'antu da manoma sun fi fama da zafi mai yawa, musamman ma a kasuwanni masu tasowa da tattalin arziki. A nan kuma, daraktan shirye-shirye da ci gaban kasuwancin gidauniyar fasahar noma ta Afirka AATF, Emmanuel Okon Benin, ya bayyana rashin jin daɗinsa kan kiyasin ƙananan manoma miliyan 41 da ke noman abinci a Afirka da ke fama da matsalar ƙarancin abinci. A wani jawabi da ya gabatar a taron ƙasa da ƙasa karo na biyu na ƙungiyar masu kula da tsirrai ta Najeriya Abuja, ya bayyana muhimman bayanai game da rawar da fasaha ƙere-ƙere da kiwo da kuma lafiyar tsirrai. Ya kuma jaddada cewa amfanin gona na iya canza tsarin abinci na ƙasa, yana mai nuni da cewa yanayin da kiwo ya samu ci gaba wajen tunkarar ƙalubalen noma kamar jurewa fari, juriyar ƙwari, yaƙi da cututtuka da albarkatun ƙasa, asara bayan girbi ya kasance wani mummunan al'amari wanda ke lalata riba. A cewarsa, daga cikin ƙasashe 54 na Afirka, 48 cikinsu su ne aka ware kusan kashi 3.8 cikin ɗari na kasafin kuɗinsu ne kawai ga harkokin noma, yana mai jaddada buƙatar ƙara samar da kuɗaɗe don ciyar da harkokin noma gaba a nahiyar baki ɗaya. A nan kuwa, ita kuwa ƙungiyar masu tsara manufofin noma ta nahiyar Afirka da masu ruwa da tsaki a fannin za su gudanar da wasu matakai kan magance matsalolin da ke fuskanta a fannin noma a nahiyar Afirka. Hakan dai zai ƙara buɗe wasu damammaki wajen tabbatar da kyakkyawar makoma a fannin. Sun yi wannan ikirari ne a wajen wani taron tattaunawa kan shirin samar da takin zamani na nahiyar Afirka da kuma Soil Initiative for Africa haɗin gwiwa da ƙungiyar masu aiwatar da taki da lafiyar ƙasa suka shirya. Babban daraktan cibiyar nazarin manufofin noma ta Afirka, Anthony Chapoto, ya bayyana cewa gurɓacewar ƙasa da ke zama barazana ga samar da abinci a faɗin nahiyar ta Afirka. A don haka ya ce ya dace shugabannin ƙasashen Afirka su mai da hankali wajen rabawa ƙananan manoma tallafin gonaki da iri wajen aiwatar da ayyukan da za su kai ga samar da ingantaccen abinci da ƙarin samar da kuɗaɗen shiga. To, ga alama da haka ne kuma labaran Himma na safiya na wannan rana ta Talata ya kammala, sai dai kafin mai sallama zan ci so muhimman kanun labaran da aka ji tun da farko. A cikin labaran kun ji cewa shugaban hukumar bunƙasa zuba jari ta jihar Jigawa ya yaba wa kamfanin WACOT bisa rawar da yake taka wajen bunƙasa ayyukan noma. Gwamnan jihar Gombe ya ziyarci sashen nazarin halittu da aikin gona da ke ƙasar Amurka. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya yi gargaɗin cewa yanayin zafi na da tasiri kan ayyukan tattalin arziki a faɗin duniya. A madadin Zainab Adam Yusuf da Sumayya Abdullahi har ma da Saudat Idris Abdullahi mai hasashi da suka tattara labaran. Ashiru Umar ne editan da ya tace labaran. A madadin Sunusi Abdulrahman Dan Talata Fage da kuma Baba PA waɗanda suka yi tiriniyar sada mu da kuta kafofinmu na sada zumunta. Sumayya Abdullahi ta sada ni da ku, Abubakar Ɗahiru ya kasai nake cewa mu kasance lafiya, sai an jima.
Himma daga zuci take, Himma 91.